Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a ci gaba da bayaninmu na zagawa daji da karkara. A yanzu gani ga wato tsiron nan ko kuma ciyawan nan wacce ake kira rai ɗore ko kuma sanga-sanga, wacce wasu daga cikin mutane suke kiranta da suna wato tafasar Masar. Zan nuna muku ita da yanda take da amfaninta in Allah ya so. Na'am, to masha Allah, kamar dai yanda kuke gani, wannan itaciya ita ce ake kira rai ɗore. Rai ɗore dai wato sanga-sanga kenan ko kuma tafasar Masar. Kun ganta a yanda take a yanayin furanninta, kun ga yanda take fure, ga kuma ganyenta da ‘'ya'yanta. Wannan ita ce ainihin abin da ake kira da suna rai ɗore. Kun ga yanayin yanda ‘'ya'yanta suke? Mun sha yin bayani akan yanda za a haɗa maganin ciwon ƙoda ko ciwon hanta ko kuma ciwon zuciya da wannan ‘'ya'ya nata. Idan aka fasa wannan ‘'ya'yan, wasu ƙananan ‘'ya'ya ne a ciki ƙanana-ƙanana waɗanda suke su ne nan a jere gaba ɗaya tsayin wannan. To su ne wanda ake soyawa, in an soya sai a niƙa su tare da sauran mahaɗan, mun yi bayanin a baya. Ku bi bidiyon namu za ku gani. Ganyen kuma ana amfani da shi wajen magance matsalar malaria, typhoid tare da sanyi. Haka saiwar wannan wato tsiro ana yin amfani da shi ta ɓangare da dama. Wannan dai shi ne sanga-sanga, kamar yadda wasu suke yawan tambaya wai mene ne sanga-sanga, ya yake? To ga sanga-sanga dai an gan shi a cikin daji. Wannan shi ne kalar furensa. Kun ga yanayin yanda yake, ga kuma ganyensa da ‘'ya'yansa, kowa dai yana gani insha Allahu. Sabida haka Allah ya taimake mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.